Su sauraron mu, barkamu da shan ruwa, sannu da kasancewa da kuwa cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke ba 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Nura Garba sunana, tare da abokin aiki
Muhammad Aminu Umar Shuwajo, da fatan an sha ruwa lafiya.
Barkamu da shan ruwa a wannan rana, mun kai azumi na 22 cikin yardar Allah.
Cikin yanayi na hantsi ko in ce rana da kuma zafi, lamarin da ake ganin mutane suna ta neman inuwa, kuma yanayin su ya canja.
Musamman ma aka kalli yadda zafin ranar ya ƙara ƙaruwa, ga kuma hidima baya ga ayyuka da suka shafi dole sai an shiga an yi zirga-zirga a cikin ranar.
Musamman masu nema irin mu. Amma da yanzu ina ga mai koma kai tsaye ga batu da ya shafi harkokin siyasa.
Ka san batu na shafi harkokin siyasa tun a baya-baya da muka dinga faɗa, batu ne da kusan a goman ƙarshe su kansu 'yan siyasa ke ci gaba da fito da tsarika da ita gwamnati na tallafawa al'umma baya ga batun da ya shafi wannan azumi.
A wani yunkuri na jika makoshi da kuma rage wa mutane raɗaɗi, musamman ganin yadda hidimar sallah ke ƙara matsowa da dai sauran bukatun yau da kullum.
Kamar yadda muka fara kawowa, mu sake koma wajen taron tallafin da shugaban ƙungiyar dilalai Suleiman Ibrahim Bakin Jiji ya gudanar a jiya, wanda a wannan rana ma za mu dora da wasu daga cikin jawaban da suka gabata. Akwai shugaban karamar hukumar Kiyawa, Honorable Abdulhamid Ibrahim, ya gabatar da jawabai kan abin da ya shafi wannan tallafi.
Bara ma muna nan garin, bara ma da mu aka raba wannan bakin alkhairi da wannan bawan Allah yake yi a wannan mazaɓa ta Kuɗe mai albarka. Kamar da shugaban jam'iyya na local government ya faɗa, irin nemo irin waɗannan mutane a jam'iyyance, a gwamnatance, a taimake su, ba a yi zaɓen tumin dare ba, abu ne da za a yi wa Allah godiya, domin ko ba komai irin su irin su ake so Allah ya tabbatar su samu kuma su ba mutane. Wannan bawan Allah Suleiman Bakin Jeji, babu abin da za mu gaya masa a harkar siyasa. Kai ka ce wani zaɓaɓɓe ne ko wani naɗaɗɗe da aka bashi ko wani kwamishina ne da aka bashi mukami a fadar gwamnati. Bawan Allah nan ba abin da yake illa hidimta al'umma. Saboda haka muna masa godiya, Ubangiji Allah ƙara bashi ƙwarin gwiwa da kuma Allah ƙara buɗa masa ƙofar samu idan ya ƙara taimakon mutane, domin da ake magana ya fito daga wannan mazaɓa. Wallahi abin da yake ba na ƙaramar hukumar Dutse yake ba, ba na Kiyawa ba, ba na masarautar Dutse ba, na faɗin jihar Jigawa ke iya ƙoƙarin sa. Mu mun san shugabancin da Allah ya masa da irin inda yake kula da harkar da abin da yake samu da shi yake amfani, yake jalabtawa, yake yi wa mutane al'umma. Saboda haka wannan dan tahaliki babu abin da muka masa illa mu ƙara masa godiya.
Shugaban karamar hukumar Kiyawa, Honorable Abdulhamid Ibrahim mai lakabin Dan Balago kenan.
Ba ga shi a matsayin guda daga cikin baki, akwai mai girma shugaban karamar hukumar Dutse, Dr. Siba Abdullahi, wanda mataimakinsa Honorable Muktar Sala Sabalari ya wakilta. Shi ma dai ya bawa bisa irin wannan gudunmawa da shugaban ƙungiyar ta dillalai yake bayarwa, musamman wajen tallafa al'umma.
Wannan abin da kake gani a yau shi ne karo na biyu ko na uku banda wanda ake yin sa a ɓoye. Cewa mana dillalai na jihar Jigawa, na Suleiman Sabon Garin Dan Modi, kullum shekara in ta irin wannan lokaci yakan ware dukiyarsa, baya tunanin ta ina ya same ta, duk yawan ta zai ware ya zo taimaka wa al'ummar wannan mazaɓa da ma ƙaramar hukumar Dutse baki ɗaya. Saboda haka muna godiya kuma muna roƙon Allah a ƙara riƙe mana shi ƙwarai da gaske a matsayin ɗanmu kuma abokin tafiyar mu a siyasa, wanda duk zaman da zamu yi, in dai an tashi an zauna, sai ya bada gudunmawa a wannan zaman. Ba mu taɓa zama na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dutse ko a mazaɓar Kuɗai wanda za a ce wannan ba Allah ya bada wata gudunmawa su domin ɗaukakar jam'iyyar APC ba. Saboda haka kaɗan daga cikin abubuwan da muke gabatarwa yau shine tamfofi guda 100 domin a bai matan jam'iyya wanda suke halta jam'iyya, da atamfofi da shinkafa da kuɗaɗe da dukkanin riguna, wanda insha Allah za a kaddamar da rabonsu a yau a gaban ka mai girma gwamnan jihar Jigawa, domin a sa masa albarka kuma a yi mana nasiha irin ta girma, domin wannan abu da ake gaskiya abu ne wanda yake sai mutum ya daure ka ɗauko dukiyarka ka zuba domin taimakon al'umma, domin taimakon jam'iyyar da kake ciki. Wannan abu ne wanda za mu ce gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske. Allah saka masa da alheri, Allah kuma ya ƙara masa dauriya a inda ya cire wannan abu, kuma Allah ninninka masa da abin da ya cire.
Honorable Muktari Sula Sabalari kenan, mataimakin shugaban karamar hukumar Dutse.
Baya ga jawabin nasa, akwai babban mai taimakawa gwamna kan harkokin siyasa, Honorable Garba Muhammad, wanda aka fi sani da Bullet, wanda shi kuma yabawa ya tare da kira ga 'yan siyasa da su koyi kan irin waɗannan abubuwa da shi shugaban ƙungiyar ta dillalai ke gudanarwa.
Shugaban Faldan da ban san shi ba. Wata rana a Government House sai na sami distinguished senator, ce, "Wai wannan waye ke kutso mana kai?" Sai distinguished senator, "A'a, kwanta da hankalinka, wannan ɗan jam'iyya ne mai taimaka jam'iyya, kuma shine shugaba." Kuma na gani tunda muka zo muka shigo yake sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, baya hutawa. Idan Na sa ka taimakon mutane. Na ce masa, kai bai da ina ke? Ce a koyi muke da mai gidanmu Dakta Mamadi Dan Modi, saboda duk inda gwamna za shi aiki ne, ina za ka aiki, daga ina ka aiki. Saboda haka wannan 12 point agenda mu ma ita muka koya. Saboda haka babu zama, za mu taimaka 'yan jam'iyya. Babu lokaci, chairman na party ya gama magana. Irin wayannan mutane support group su ke nema. Kuma a yau cikin yadda Allah na zo wannan gari mai albarka, kuma na ga kayan da za a raba 'yan jam'iyya. To Ubangiji Allah ya sa su amfani wannan kaya. Kuma dan Allah, cewa aka yi kada ka sayar da kayan nan, ka je idan kana da shi a gidanka to biya makocinka shi ma. Idan Allah ya wadata ka da suturar da ka saba makocinka shi ma, sallah ta zo ya ji daɗi, ya yi farin ciki. Da ƙarshe ina cewa Allah bai da kowa gidansa lafiya. Ubangiji Allah sa wannan jam'iyya ta mu 2027 cike da Allah ya kasance mun sake dawowa wannan gari mai albarka, mun sake ya sake sauke wasu kayayyaki.
Mai baiwa gwamna shawara kan harkokin siyasa, Honorable Garba Lawal Bullet kenan, mata gugu.
Ba ga wannan, kamar yadda muka gabatar a jiyan, kasan an gabatar da jawabai ko daga taron ba da tallafin da mai taimakawa gwamna kan harkokin ilimi matakin farko a karamar hukumar Dutse, Honorable Dauda Huda Abaya, ya gabatar a mazaɓarsa ta Abaya da kiran karamar hukumar Dutse, wanda a wannan rana akwai wakilin dan majalisa Honorable Tasiu Ishak Soda, wanda Honorable Bala Karne ya wakilta, shi ma ya gabatar da jawabai a wajen wancan taro.
Da irin wannan tallafi, to alhamdulillah, bana magashi Allah ya kamu za a sake maimaitawa na ba da tallafi a wannan mazaɓa mai albarka ta mazaɓar Abaya. A gaskiya ni kiran da zai yi da mutane shine, yan mazaɓar Abaya, Allah ya ce idan ya maka ni'ima ka gode masa sai ya ƙara ma. To ku yi godiya ga Allah da Allah ya hore muku wannan ban Allah a wannan mazaɓar. Ko ba komai, sanadiyar sa an samu abubuwa da dama wanda sun fito, kuma sunan mazaɓar ya daɗa fita sosai. Kuma ni shaida ne da ke amini na ne, ko he muna tare, ni na san faɗi tahin da yake yi wajen ya zai kare mutuncin mazaɓar nan, ya zai samu mata abun alkhairi. A gun mai gidanmu kwamishina da ke yafi ni baki na jerahinsa nake ji, kafin na nemo buƙatar mazaɓar kan ne guda ɗaya, nemi guda 20 a wannan mazaɓar. Wallahi ni nake gaya mu gaskiya, kuma duk kuna gani. To wannan ba ƙaramin kishi ba ne da kuma son mazaɓar a zuciyarsa. So da Allah ya nake kira a ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya. Mazaɓar Abu yadda ta zama a dunkule, kullum zaɓe ake samun nasara, to wannan karan ya kamata kuma a ninka, a ninka fiye da yadda ake a baya. Ba don komai ba, yanzu nan da muka to muka hawo kwaltar nan dodar, muka ga muna tafiya su Hassan muke yi. Idan muka tuno baya, ni dan mazaɓar Karne ne, da idan wani abu ya kama zan zo Wurma, wala har fargaba nake, ta ina zan higo, ta yaya, ta yaya. Amma za abin sha'awa, ko ina ta ko ina higowa za ka yi, baka da matsala. To muna kira ga yan mazaɓar Abaya, yadda kuka ciri tuta a wancan shekarun, to wannan shekarar tana zuwa muna so ku ninka, ku ninka, ku ninka a ƙuri'ar Dan Modi a wannan mazaɓa ta mu insha Allah. Muna so a zaɓi APC tun daga sama har ƙasa. Ina fata wani abubuwa da za a samu, Allah sa musu albarka.
To bayan da Honorable Bala Karnaya ya gabatar da wannan jawabi ne, sai kuma dattijan jam'iyya Sa'ida Hashim Dagwaji shi ma ya ce yana da abun faɗa.
Wannan tafiyar, in Allah ya so ya yarda, akwai alheri a cikinta. Wannan mutumin da muka sa a gaba, wannan yaron Dauda, zai iya. Kuma abin da muke mar fata sai dai mu ce Allah ya karfa masa gwiwa. Muna fatan Allah ya karfa masa gwiwa. Allah bai farin jini da ɗaukaka a gurin shugabannin namu. Dukkan abin da ya karɓo, saƙon da ya karɓo na mazaɓan nan, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, zai iso mana da shi. Saboda mutum ne mai ɗauka, mai riƙo amana, mai riƙo amana. Allah ya masa albarka. Allah ya masa albarka.
Bayan jawabin nasu, kamar da yadda yake bisa tsari, wasu daga cikin wanda suka amfana sun yi godiya bisa samun wannan tallafi.
Mati Amadu Abaya, tsohon bayis na jam'iyyar APC na da ta wuce zuwa yanzu ina ma'ajin jam'iyya na wannan mazaɓa ta mai albarka. Muna yi wa Allah godiya da Allah ya bamu wannan shugaba namu, jagoran APC na wannan mazaɓa tamu, Dauda Hudu Abaya. Ina yi masa godiya ga abubuwan da yake yi wa 'yan jam'iyyar APC na wannan mazaɓa tamu mai albarka. Kuma kaɗan daga cikin abubuwan da yake yi, wani abubuwa ma ba a hutowa ana faɗa, kaɗan ake faɗa. Saboda haka muna godiya, Honorable, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Suna na Rabi, ana kira na Yar Ado. Muna godiya da wannan gwamnati tamu mai albarka, jam'iyyar mu ta APC. Muna amfana tawagohi maza da mata, an raba mana awakai, tumakai, taki, an ba mu je mu shuka a gonakin mu. Tsakanina da gwamna Dan Modi, tsakanina kuma da Dauda Hudu Abaya, he dai godiya. Allah saka masa da alkhairi, Allah sa ya fa haka. Ba ma zaman banza mu matan cikin Abaya. Zan wa yara na ɗinkin sallah, zan siya musu ko 'yan kunnaye na siya musu a hanci. Allah jikan Dauda Hudu Abaya.
To.
To Nura, daga wannan taron shan ruwa na garin Abaya sai mu leƙa yankin karamar hukumar Birnin Kudu, inda shi ma guda daga cikin matasan 'yan siyasa, wato Nura A Tanko, ya gabatar da nasa taron shan ruwa.
Inda a wannan guri daraktan yaƙin neman zaɓen shugaban karamar hukumar ta Birnin Kudu, Honorable Muhammad Uba mai lakabin Bilda, wato Haladu Mai Gari, ya gabatar da jawabi a matsayinsa na guda daga cikin jami'ai wannan karamar hukuma ta fuskar taimakawa ayyuka.
Domin a wancan karan da muka sha ruwa babu tsohon shugaban karamar hukuma na wannan local government ɗin ko ɗaya a wancan lokacin, amma yau ga guda uku a zaune. Babu shugaban jam'iyya na karamar hukuma, yau ga shi a zaune. Babban abin alfahari a wannan taro na shan ruwa na yau, sai na ga zunzurutun mata 'yan dangwale wadda su ne suka mamaye taron. Wannan abin alfahari ne ƙwarai da gaske. Wannan ya nuna kenan cewar a iya fahimta ta, taron da aka yi na bana da wanda aka yi na bara, na bana ya ninka na bara gida uku. To in Allah ya yarda, kun ga na baɗi da zami da jiniya zami a nan gurin. Kyakkyawar manufa da yake da ita da kuma duk wanda suka halarci wannan wuri, mu ne masa fatan alheri. Ubangiji Allah ya tabbatar da niyyarsa, Allah ya idda nufi. Duk wani mai kyakkyawar niyya ne ya ga ya kawo ci gaba wannan karamar hukuma tamu, birni da ƙauye, Ubangiji Allah ka bashi wannan damar. Yadda muka sha ruwa a nan lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
To akwai shugaban jam'iyyar APC Sabo Fil na karamar hukumar ta Birnin Kudu, wato Salisu Kawo, shi ma ya halarci wannan guri ya kuma maganti kamar haka.
Ranar da ba za mu taɓa manta da ita ba, musamman ni ina ga wannan ita ce rana ta farko, lokaci na farko da na fara yin magana a madadin jam'iyya a karamar hukumar Birnin. Saboda haka wannan rana ba zan manta da ita ba ƙwarai da gaske. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka mana wannan jam'iyya, ya kuma biya mana buƙatunmu da muka sa gaba a kanta, musamman na wannan bawan Allah da ya tara mu a wannan wuri, ya ci da mu, ya sha da mu. Allah ya isa ya ɗauki ladansa a gidan aljanna. Nura, haƙiƙa Nura ɗan siyasa ne, kuma irin su Nura ake nema. Tunda na san Nura, wallahi a siyasance na san shi. Nura bai taɓa gaza a harkar siyasa ba. Nura yana zumunci, duk da cewa ni ba a cikin garin Birnin Kudu nake ba, amma bata gagara Nura ya ɗauki waya ya kira ni mu yi magana ta siyasa ba wallahi. Saboda haka Nura gwarzo ne, kuma wannan taron shine alƙali. Ya nuna cewa Nura yana mu'amala da kowa da kowa lafiya. Dama ba za ka san cewa mutum yana mu'amala ba sai irin wannan ranar. Saboda haka Nura, wannan ka nuna mutane lallai kai na mutane ne, kuma insha Allah duk gudunmuwa da kake nema a jam'iyya, jam'iyyar Birnin Kudu a shirye take da ta baka gudunmuwa 100%. Magana ta ƙarshe shine ina wa kowa fatan alkhairi. Yadda muka zo wurin nan lafiya, a madadin jam'iyya muna addu'a Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Bayan jawabin nasa akwai jawabin matashin Nura Itanko, wanda ya godiya tare da jaddada cewa ba ma wannan ne karan farko da ya shirya wannan taron shan ruwa ba, an yi ne ba don siyasa ba, domin sake kulla zumunci.
Muna yin wannan taro na shan ruwa duk shekara, kuma hasali mun fara yin sa ne ba don siyasa ba sai don zumunci, wanda zumuncin nan shine gaba. Ko da akwai batu na siyasa, amma zumuncin shine abin da yake mafi inganci kuma mafi a'ala a cikin wannan shan ruwa da muke yi, wanda yake kusan wannan shine shan ruwa na bakwai wanda muka yi domin sada zumunci tsakaninmu da 'yan uwanmu da suke karkara da kuma mutane da suke cikin gari. Zan miƙa godiya ga dukkanin al'ummar da suka sami halartar wannan taron shan ruwa, musamman iyaye na jam'iyya. Ina kuma fatan Ubangiji Allah ya ɗorar da wannan zumunci da yake a tsakaninmu. Sannan abu na uku, saƙo ne zan bayar. Mai girma gwamna ya ce mu gaya muku bana kujerun 'yan majalisun jihar Jigawa dukkaninsu na matasa ne, wanda yake ya zama abin alfahari a gare mu. Tun da bawan Allah nan ya hau kujerar mulki yake turzawa da matasa, yake gogawa da matasa, wanda yake matasan da basu san kansu ba a jiya yau sun san kansu. To wannan babban albishir ne da mai girma gwamna yake yi mana mu a matsayin mu matasa, cewar bana majalisar jiha zunzurutun matasa zai zuba da yardar Allah. Kuma sannan akwai tagomashi na matasa wanda zai ci gaba da aiwatarwa a faɗin jihar Jigawa.
Matashin ɗan siyasa Nura A Tanko daga karamar hukumar Birnin Kudu kenan. To daga karamar hukumar Birnin Kudu dai mun karɓi bakuncin Musa Mai Foto, wanda ya bayyana a wannan fili, shi ma ɗauke da kalamai wadda suka danganci tafiyar shugabancin karamar hukumar ta Birnin Kudu kamar yadda aka saba jinsa a koyaushe.
Musamman tallafin da shugaban karamar hukumar ya bayar na ɓangaren azumi da ya saba yi lokaci zuwa lokaci.
Hakikanin gaskiya, biyu da ya raba shinkafa, ya raba dawa, ya raba taliya.
ga waɗanda Allah ya sa za a ba wannan agaji. Kuma dama har kullum abin da mai girma gwamnan jihar Jigawa yake kira kenan, Builder Dr. Muhammad Uba, wani abu da aka yi Allah ya saka da alkhairi. Bayan wannan kuma mun ga yadda Builder yake ƙoƙarin kyautata harkar ilimi, mun ga yadda ya yi ƙoƙari ya siyo forms har guda 370 aka raba wa yara masu JAMB, kuma ya ɗauki ɗawainiyar sa ido a ga cewa kowanne yaro an zauna an cike masa wannan forms ɗin.
Kyauta ne ba tallafi.
Sannan kuma Builder Dr. Muhammad Uba, zababben shugaban karamar Birnin Kudu, ya ce insha Allah yaran da duk aka saya musu wannan forms, in dai sun samu wannan makin da ya kai sun samu, to nan ma akwai tagomashi da zai musu na ba su tallafi wanda zai taimaka su samu yin registration a wannan makaranta. Sannan kuma muna sake yaba masa dangane da wata rashin fahimta da taso akan ɓangaren mulki na a Caɓa saboda rasuwar shugabansu. Allah da ikonsa, zababben shugaban karamar Birnin Kudu tare da hakimin Birnin Kudu da sauran jami'ai da 'yan kungiyoyi an zauna an tattauna, an yi masala cewa a samar da shugabanci na wucin gadi na wata 6. To shine aka zaɓi a wani Cakis aka bashi wannan riko. To kaga ya yayyafa wannan hatsaniya ta ta taso. Shugaban jam'iyyar APC yadda aka yi wannan abu lami lafiya aka tashi. Shi kansa wannan zababben shugaban shine Alhaji Salisu Kawo, tsohon sifika, muna taya ka murna, Allah ya baka lafiya, da kuma sakatarenka tsohon darakta shine Sabo Ibrahim, Allah ya baku ikon jagoranci mai kyau.
Musa Mai Foto Birnin Kudu kenan daga jam'iyyar APC.
Ina ganin mu leƙa jam'iyyar hamayya ta PDP domin ɗauko tsire na gaban wuta.
Kana maganar na Maliya Mai Nama wadda ya bayyana a wannan fili ɗauke da tsokaci kan wata hidima da ya ce wakilin Birnin Kudu da Buji, Honorable Yakubu Adamu Dan Maliki, ya yi musamman a cikin wannan wata na azumi.
Ya zo tun daga Litinin Tudu har Jiboga, ya ɗauko yarin ɗin wuta aka shigo da shi unguwanni a cikin Jiboga. Yanzu haka wuta ta tabbata a garin Jiboga.
Ka je Jibogan ka gano, ko kuma dai wayarin kake magana a kansa?
Ni ganau ne ba jiyau ba. Kuma mai girma Yakubu Dan Maliki, wakilin Birnin Kudu da Buji, ya zo ya ce in ma mutum ba zai iya higar da wutar cikin gidansa ba, to shi ya ɗau nauyinta a sanar mar.
To su 'yan budingan ba su da baki na Maliya wake a bakin su yake ci musu albasa?
Jiboga.
'Yan Jibogan ba su da baki na Maliya yake a bakin su yake ci musu albasa?
Ai Yakubu Dan Maliki ba iya nan ya tsaya ba. Ya zo ƙaramar hukumar Birnin Kudu da Buji ya samar wa mutum 20 aiki ƙofa janu ba labari ba. Yakubu Dan Maliki ya je Sindimina ya yi shan ruwa da mutum 1,000, ya yi musu alkhairi, ya jiƙa musu maƙoshi, ya zauna da su. Yanzu a jam'iyyar APC wanne zaɓaɓɓe ne wannan? Saboda haka mulki sai jam'iyyar PDP. A Birnin Kudin nan muke da irin su Ibrahim Halimba, tun daga zamansa shugabanci yau a ƙaramar kuma Birnin Kudu PDP ta canza, an samu ci gaba. Akwai Sha'ibu Sindimina, wannan mutane ne wanda suke bai Dan Maliki shawara a kyautata al'umma. Akwai irin su mai girma Ɗan Azumi Waza, wa'annan fitattun 'yan siyasa ne wanda suke jam'iyyar PDP ba dare babu rana. Saboda haka jam'iyyar PDP ta samar da ci gaba a Najeriya. Lokacin jagora Sule Lamido uban marar uba a jihar Jigawa da Najeriya, sai da aka zo kowace akwati aka ɗau mutum ɗaya ake bashi naira 28,000 kowace akwati.
Na Mali Mai Nama Galadimawa kiran daga nan karamar hukumar Dutse.
To, har yanzu mu ƙara koma ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu, na ɗauko kalaman tsohon kansila Honorable Guda Kantoga da ke ba tsohon ɗan majalisar yankin Honorable Injiniya Magaji Dawo Aliyu bisa wasu abubuwa da suka faru da za ku ji.
Da godiya da addu'a da irin wacce mutane suke masa, irin abubuwan da yake yi da yake ba da gudunmuwa a wannan hali da ake ciki.
Ko dai buƙata ce ta siyasa ta shigo har ake ganin kamar ya taimaka?
Ba buƙata ce ta siyasa ba, dama abin da ya saba ne. Yanzu kaga daga hawa wannan kujera da mai shugaban kasa ya bashi, akalla ya sama wa mutane aiki a ƙarƙashin ofis ɗinsa sama da mutum shida, kuma wannan somin taɓi ne, kuma ko kwana 30 ba a yi da wannan mukami ba. To kaga ba dan duba da mutum da yake da kulawa da mutane kuma yake yin abu dan mutane ba, ai kaga ba za a samu wannan abubuwa a ƙarƙashin sa ba nan take. Banda irin tallafi da yake ta ƙoƙarin yi wa mutane na alkhairi da irin kudure-kuduren da yake na alkhairi, Allah ya bashi ikon yi kuma Allah ya
Ko dai kai ma ka shiga cikin sahun wanda suka karɓi kayan tallafin azumi?
Babu maganar tallafi, ai na wuce ƙarfin karɓan zancen kayan tallafi a tsakanina da shi. Ai abubuwan da yake wa al'umma ne suke mutane suke shauƙi, suna kiran mu a waya suna godiya.
Suna addu'o'i irin na alkhairi. To wannan isa na ce zan yi magana a gidan rediyo, ba da haka ba na ce ba zan yi magana ba sai bayan sallah. To amma mutane suna godiya, suna addu'a da abin da yake, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara.
Honorable Guda Kantuga kenan daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Ina ganin daga Birnin Kudu mu je ƙaramar hukumar Taura domin ɗauko kalaman Dattijo Isa Mai Turare Gilima.
Wanda shi kuma yake yaba wa shugaban asibitin gwamnatin tarayya na Birnin Kudu, wato FMC, Alhaji Adamu Abdullahi Atawame, bisa hidimar da ya ce yana yi wa al'umma, musamman kan abin da ya shafi lafiya.
Ai saboda zunzurutun riƙon amanarsa da sanin amanarsa da gwamnan jihar Jigawa ya yi, ya sa wannan ƙungiya ta ɗaukan nauyin marasa lafiya da shugaban ƙasa ya yi ittufaƙi, ya ce to ya kamata kowane asibiti a jihar a Najeriya gaba ɗaya, duk wanda ba shi da lafiya, jinya ta kai ta kawo, yana zaune a gida, a kira gwamnoni. Gwamnoni su suka san mutane masu amana wanda za a danka wannan aiki a hannunsu. Allah jib du'a'i, gwamnan jihar Jigawa ya san Adamu Abdullahi Atawam, ya san amanarsa. Aka ɗauko wannan aiki aka saka a hannunsa. Wannan aiki da aka saka a hannunsa shine a jihar Jigawa gaba ɗaya, ƙananan hukumomi 27, a kowane lungu marar lafiya yake, rashin lafiyar nan yayi tsanani, to a zo asibiti, a zo asibitin da yake ƙaramin local government ɗinsu su ba da labari, za a je a ɗauko wannan bawan Allah a zo da shi. Kuma muna gaya ma jama'a, wanda duk ba shi da lafiya aka je za a ɗauko shi, kada 'yan uwan marasa lafiya su ba da ko anini, ba kuɗi ake bayarwa ba. Saboda haka jama'ar jihar Jigawa, aikin kada mutane su ji ana cewa birnin Kudu, a'a, ai Birnin Kudu Adamu Abdullahi yake a nan Birnin Kudu, amma wannan aikin gaba ɗayan jihar Jigawa.
Dattijo Isa Mai Turare Gilima kenan daga ƙaramar hukumar Taura.
Mu ƙara komawa yankin ƙaramar hukumar Birnin Kudin dai domin kawo tsokacin wata ziyara ta musamman da wasu matasa suka kai wa gwamnan matasa SA Bashir Ibrahim Mango kan wasu dalilai da guda daga cikinsu.
Zahraddini Abdullahi ke gabatar da dalilansu da ma irin koken da suke so ya ba su ko ya kawo musu ɗauki.
Muna mika godiya ga gwamnan matasa Alhaji Bashir Mango da ya zo shi ya kalle wa idansa abubuwan da suke faruwa a mazaɓar mu ta Kantoga. An turo mana ma'aikata su zo su yi mana katin zaɓe, sirrin san gurin da ike da network, sun kai gurin da babu network. Tun sabo muke fama da su har zuwa yanzu daidai wajen ƙarfe 2 da wani abu, har yanzu mutum shida aka yi wannan aiki. Wannan abu da muke, wannan abu mun ce musu su koma gurin network, to sun ce mana su a nan aka dora su, ga gabar da aka dora su. To a zahirin gaskiya wannan babu adalci a ciki. Sannan kuma a jiya kafin a bamu, kafin ma su zo suna din, mun yi gwagwarmaya kafin kamsilan mu ya basu su zo sunan gurin. Tun shekaran jiya wacce aka turo su, kamsilan mu ya tare su a bigiran, yace Kafin Gara ba network, Kantoga ba network, yazo yace bigiran ne mai network. Kaga kenan. Sannan su kuma sun zo suna sun ce mana wai mazaɓar Kantoga ba mu da network a Kantoga, sai dai mu koma bigiran mu je mu can. Sannan kuma sun ce mana wai da su da suka zo suka sun ce mana wai idan suka tashi daga nan gurin, wai suka koma wani gurin, za ta nuna musu location din da ba Kantoga bane ba. To menene dalilin da yasa za a ce mutanen Kantoga su je bigiran su katin zaɓe, sannan kuma suna cikin Kantogan dan sun ɗan matsa sun dawo gurin service, sannan kuma a ce ba za ta nuna location ba?
To a dai wannan tawaga akwai jagoran waɗannan matasa da suka kai wannan ziyara, shi ma ya magantu musamman dalilan kaiwa ziyarar da sai sauran batutuwa irin na siyasa.
Mutane yau kwana 3 sama da 5,000 suna taruwa a gindin akwatin mazaɓar Kantoga.
Gaskiya ne.
A hedikwatar mazaɓar Kantoga. Kuma kowa ya gani ana shan wahala tun safe, ba ma bajewa sai dare. Kuma mun yi, mun yi, mun yi, mun yi a zo a yi mana abin ya gagara. Yau Allah ya kawo su. To sun zo su kuma ita Mary ta sani cewar tana zuwa Kantoga sama da shekara 20 ta nemi mana voters card. To yanzu ta zo, mun gaya mata ga inda network yake, ga inda network take, gashi can can gurin ne, ta matsa gurin kawai ta koma. Amma ta ce ita nan aka dora ta akai, an ce kada ta yadda ta matsa daga gurin. Kaga kenan wannan abin akwai zargin wani abu da muke yi a ciki. Ba a so mu yi zaɓen ne, kuma mutane sun sani idan mutum ya rasa kuri'ar mu ta mazaɓar Kantoga, ya san ya faɗi zaɓe a Birnin Kudu Local Government in Allah ya yarda. Kuma ba za mu yarda da wannan ba. Mataimakin mai girma gwamna na musamman, muna fa gaya maka, ba za mu yarda da wannan abun ba, ba za mu yarda da wannan abun ba. Lalle ka tashi tsaye ka gaya wa mai girma gwamna ya zo ya taimake mu a matsayinsa na adalin gwamna, mutumin kirki, jagora na gari. Kuma muna yi masa alkawarin cewar matukar aka taimake mu, aka ba mu gudunmowa, aka tsaya aka yi wannan ƙuri'a tsakani da Allah, to mu kuma gwamnatin Dan Modu ɗoɗar.
Insha Allah.
Bayan jawabin nasu, kamar yadda aka saba, SC Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, ya ba su tabbaci tare da nuna rashin jin daɗinsa bisa wannan ƙorafe-ƙorafe da suka gabatar, har ma ba su tabbacin cewa zai yi abin da ya kamata domin ganin an share musu hawaye.
Ina gode mutanen Kantoga, maza da mata, yara da manya, musamman yadda na gan kun fito kun cincirindu don zuwa karɓar wannan katin zaɓe mai tarin albarka. Na farko ina muku godiya a madadin mai girma gwamnan jihar Jigawa da Umar na Dan Modi. Kuma ina muku fatan alkhairi, wannan wata Allah sa ibada da muke yi mai amfani ce.
Allah ya
Ko mai girma gwamnan jihar Jigawa da Umar na Dan Modi, babban burinsa irin abin da kuke nan shi yake so. Yana so duk abu da ya zo na gaskiya ne a tsaya akan gaskiya. Na ƙarya kuma ku guje shi. Wannan kuka naku da kuka kawo, Allah ya gani, na zo na gani shaida. Amma dan Allah, dan girman Allah, ku yi haƙuri. In Allah ta mutuƙa mai girma gwamnan jihar Jigawa, wannan korafi naku in Allah za a gyara. Wata hukuma mai san wannan ci gaba abin ta za a gyara. Ba dan komai ba, gaskiya na gani yanzu agogo na ƙarfe 2 da minti 6. Amma na ga gashi mutum shida aka yi wa tun safe aka yi, kuma ana so a yi mutum 150 ko 200. To in Allah ya yarda, kamar yadda su wannan suke magana can location ne, in an matsa tun da zaka sanin bai wuce dama 15 ba. To in Allah da za mu yi ƙoƙarin neman hakan a zo a yi kuma a ci gaba da wannan abin insha Allah. Ku ƙara yin haƙuri, ku sake haƙuri, mai girma gwamna, wannan in Allah da mai girma gwamna ba san tashin hankali ko a bayan aka rasa wannan babban akwati na wannan makaranta akan Toga, duk wanda ya tsaya takara karamar kowa Birnin Kudu ya faɗi. Za mu yadda asara wannan gumba za a gyara. Allah ya saka muku da alkhairi. A madadin mai girma gwamna za a kawo wannan gyara in Allah.
SA Bashir Ibrahim Mango, mai lakabin gwamnan matasa kenan daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Muhammad Aminu, ina gani da haka zan barka da masu sauraro.
To a madadin Nura Garba da kuma Basiru Ibrahim Garu da sauran abokan aikin da suka taimaka shirin ya kammala, Muhammad Aminu Umar Shuwaji suna nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.